To in ka kyautata niyyar ka sadda za ka yi al'adar da shari'a bata ce haram ba ce, al'adar da shari'a ta haramta ta ci karo da shari'a, to ita haramtatta ce. Ba a kyautata haramun, babu hanyar da za ka bi ka kyautata giya ka ce shanta yanzu lahiya lau ibada ne, bai kyautatuwa shi. Ba hanyar da za ka bi ka kyautata zina ka ce a yanzu zina ita ba matsala, ko yi ta maza a bashi lada, shi babu wannan hanyar. To shine al'adar da bata ci karo da shari'a bayan al'ada ta ci karo da shari'a ita da ma haramun ce. To al'adar da yake shari'a bata ce komai akai ba, wata babu inda ta ci karo, to in ka kyautata niyya gare ta to sai ka samu lada. Mun gane abin ku? To shi ake nufi na kan mutum ya ce a to ai yanzu mun dawo mun ci al'ada kaza, ba shi ake nufi. Ka ji yadda abin yake, al'ada da shari'a bata ci karo da shari'a. Ai kaga sanya babbar riga da kaza tufafin mu na Hausa Fulani, ai kaga al'ada ne. Ko wace ƙasa da ko wace kabila da abin da suke sawa. To yanzu ba ka cewa sanya irin wannan kaza kazan haramun ne, sanya tufafin in ka shadda ko in ka yadi ko in babbar riga ko in kaftani ko in kaza, ka ce a to yanzu na haramun ko kaza, saboda me? Shari'a bata ce haramun ba ne a sa tufafi, bata yi magana kan shadda ko yadi ko kaza ko kaza ba, an ƙyale kawai mutane su rufe al'aurarsu. To a nan in ka tashi kai yadda shari'a ta ce a yi a sa tufafin sai ka samu lada. Akwai nau'in abin da shari'a ta haramta da ka mai shi duk da gina al'ada ne sai a ce ka haramun, irin alhariri maza ba za su sa ba, ka cewa an ce kaza, to nan annabi ya riga ya ce kaza. To irin wannan